Ganin ta zama lashe money a daidai lokacin da wasu kuma ke ganin ga wannan da samari ke cewa ga 'yan matansu bayan kammala hira a matsayin ihsani, wanda wasu ke bayyana cewa ya fi ƙara danƙon soyayya. Shi dai wannan hasahi ana yin shi ne a tsakanin masoya, musamman lokacin da suke nema, wanda yanzu ake gani yin hakan ya ja baya ba kamar da yadda ake ba. Duk da babu ƙididdiga kan yadda ake yin wannan toshi a tsakanin masoya a lokutan baya da na yanzu. Wasu mazan na gani idan har mace na son su tsakani da Allah, to ba da irin wannan hasahi a gare ta bai zama dole ba, kuma ɗauke mata wata hidima ita ma bata zama dole ba. Wasu kuma cewa suke ai auren ta zan, idan na kawo ta gidana na yi mata 10 da 20. DW Hausa ta zanta da dukka ɓangarorin guda biyu. Mata a nasu ɓangaren suna ganin wannan ihsani ne kuma ma'auni ne na gane namiji mai kyauta ne koko akasin haka, wanda ba ma lallai zai iya kula da iyalinsa ba. Wasu matan ma suna ganin karewa mace mutunci ne a idon 'yan uwanta idan har saurayinta ya yi mata babbar kyauta. Wata baiwar Allah da ke jihar Kebbi ta shaida wa DW Hausa cewar saurayinta na zuwa gidansa aƙalla sau huɗu a sati, amma sai ya ci ya yi hani'an ya tashi ya yi mursisi ko sisi bai badawa. Wani bawan Allah mazaunin jihar Katsina kuma ya ce budurwarsa ta maida shi kamar asusun bankinta wajen roƙo, babu dare babu rana. Ya ce duk yadda zai yi iya ƙoƙarinsa, hakan bai hana ta ƙara tambayar wani abu. Masanin al'adu da tarihi Farfesa Bashir Aliyu Sallau na ganin toshi a zamantakewa abu ne mai kyau, kuma yana jawo hankalin zuciyar wadda kake ƙauna wajen bada toshi. Saboda ko a zamanin da an ga wannan, ta inda iyaye a lokacin ana zaman gandu sukan ware wata gona da ake kira gayauna domin saurayi ya riƙa nomawa, don in kaka ta yi ya fitar da amfanin gonar ya sayar don ya samu kuɗin kaiwa toshi idan ya je zance. Ya ƙara da cewa wannan hasahin na sa ko babu soyayya a zuciyar yarinya, wannan toshin da yake bata ya sa ta fara son sa saboda ganin yadda yake kyautata mata. Sai dai yana shawartar mata musamman na wannan zamanin da su rage wuce gona da iri. Ya kike ji idan ya zo zance bai bada toshi ba? Kai kuma ya kake ji idan ta matsa maka da buƙatu? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.